أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan murya saƙo ne na kai tsaye, kuma saƙon nan yana da taken "Yaro ka daina murna, karanka ya kama zaki a cikin daji." Menene saƙon yake ciki? Sanin kowa ne, duk wanda ke bibiyar al'amura na jihar Katsina yanzu, cewa kwanaki 3 da suka wuce, babban kotun jihar Katsina ta kori ƙarar da na ɗaukaka, wadda na ɗaukaka ta sanadiyar rashin adalci ƙiri-ƙiri, ɓaro-ɓaro a fili, wanda babbar kotun shari'a ta Katsina ta yi mani a ƙarƙashin jagorancin Alƙali Sagir. Bayan da babbar kotu ta ce ta kori ƙara ta da ɗaukaka, sai na lura a kafar yanar gizo-gizo da kuma WhatsApp group. Bayan na gama nazarinsu gaba ɗaya, sai nema mutanen da ke sharhi gurbi guda uku. Sai na fahimci da yawa daga cikin masu wannan sharhi akan wannan shari'a ba su ma kotun a lokacin da aka yanke wannan hukunci. Wasunsu kuma da suke kotu ba su jin Turanci, wanda shi ne kalaman da aka amfani da su, yaren da aka amfani da shi aka yanke wannan hukunci. Na ukun kuma, da ganin kalamansu, da jin abin da jin kalamansu, da yadda suke faɗa, lalle daƙiƙai ne, 'yan data, 'yan abi yarima a sha kiɗa. Mu lokacin da muka ɗaukaka ƙara, abubuwa guda uku muka dogara da su. Na farko shine, ai idan an kai mutum ƙara, duk yadda ba a son sa, duk yadda ba a ƙaunarsa, aƙalla an kai mai sammaci cewa wane e, ga ƙara wani ya shiga gaba da ga kanka, ka zo kotu ranar kaza ga watan kaza, ana neman ka, ka ansa wannan kira, ka ansa wannan tuhuma. Aƙalla za a yi haka. Amma ni da aka kai ni ƙara, ba a kawo min sammaci ba, ba a ce ana nema na ba. Kawai radda aka shigar da ƙara ran Juma'a, Mustapha Inuwa shigar da ƙara ran Juma'a, alƙali ya yanke hukuncin cewa a zo gidaje na a bincike su gaba ɗaya, a zo ofisoshi na a bincike su gaba ɗaya, kuma a kamo ni, a ɗauro ni, a kama shi. Ko a cikin daji ba irin wannan shari'ar ta kama karya. Wannan shine dalilin farko muka ce ma babban kotun jihar Katsina cewa ƙin ba mu sammaci da kuma ƙin sauraron mu, kuma aka yanke hukuncin a kamo, a ɗaure, a bincika, a tona, a muka ce wannan babban rashin adalci ne, kuma muka ba da hukunci har zuwa babban kotun ƙololuwa ta Najeriya ta yi Allah wadai da irin wannan shari'a. Na biyu, muka ce masu yanzu haka a jihar Katsina babu wani kundin tanade-tanade da aka yi na laifuffuka wanda in mutum na gudanar da shari'u ƙarƙashin kotun musulunci. Duk jihar Katsina yau babu wani tanadi da aka yi cewa idan za a yi maka shari'a a ƙarƙashin kotunan musulunci, ga laifuffuka, ga ma'anarsu, ga fassararsu, ga hukuncin wanda ya su. Ta yadda yau duk wanda aka yi ma shari'a a Katsina, shari'a ta ƙarƙashin kotun musulunci, wallahi zaluntarsa aka yi, saboda babu dokoki, babu wannan tanadin har yau. Muka ce ma babbar kotu cewa kotun shari'ar musulunci ƙarƙashin Alƙali Sagir ba wannan tanade-tanaden, babu wa'annan laifuffukan, bare har a tuhumi Mahdi, bare har a yi masa rashin adalcin da aka yi masa. Na uku, muka ce Alƙali Sagir a lokacin da ya shiga kotu, Mahadi bai nan, sai ya zama shi ne mai ƙara, shi ne mai gabatar da ƙara, kuma shi ne ya yanke hukunci. Babu adalci kuma babu alamun ana da niyyar yin adalci a cikin irin wannan hali. Duk da haka, alƙali ya ce lalle ya yadda babu kundin tanade-tanaden gudanar da shari'a ƙarƙashin kotunan musulunci a jihar Katsina kamar yadda muka ambata farko. Kuma ya ce ya yadda yadda aka gabatar da sammaci bai daidai ba, amma wannan bai hana a kai sammaci ba. Kuma har ya ƙara da cewa rashin yin tanade-tanaden wannan kundi na shari'a ƙarƙashin addinin musulunci, kotun musulunci, wai ai ba laifin kotu ba ne ba, majalisar jihar Katsina ce ya kamata ta yi, kuma ba ta yi ba. To mu wallahi mun gode ma wannan shari'a da aka yi. Kuma da za ka tambaye duk waɗanda ke sharhi yanzu, duk wanda ka tambaya, wane ka karanta hukuncin kotun nan kuwa, ko ka fahimci hukuncin kotun nan kuwa? Akasarin za su ce maka wallahi ba su karanta ba kuma ba su fahimta ba, amma dai haka nan ake sharhin. Amma ni da lauyana Barista Macika Abbas mun yi nazarin wannan a cikin natsuwa, wannan hukunci mun yi nazarinsa, mun yi nutso a cikinsa, mun ɗora shi akan sikeli na manyan kotunan Najeriya har da babbar kotun Najeriya wato Supreme Court. Amma ga fahimtar mu, kuma akan wannan fahimta muke. Fahimtar mu ta farko ita ce shi wannan hukunci da aka yanke lalle ya yi kama da wanda ya ce ya iya karatun Alkur'ani kuma shi ƙwararre ne a karatun Alkur'ani, amma da ka ji ƙira'arsa babu alamomin damma, babu alamomi na damma. Ya kawar da harshensa daga shadda da sukun, babu alamomin su kasaratan, dammatan, fatatan, duk babu su. Kuma wai so yake dole a ce mai shi ƙwararre ne a wajen karatun Alkur'ani, shi alaramma ne, shi ƙari ne. Kuma hukuncin nan ya yi kama da malamin da ya matsa sai ya yi tafsiri na Alƙur'ani a cikin mutane, amma larabcinsa gura-gura, babu ilimin hadisi, babu masaniyar sababul nuzul, babu ilimin fiqihu da sauransu, kuma so yake a ce masa ƙwararre a wajen tafsiri. Kuma wannan hukunci ya yi kama da musulma budurwa da ta yi ciki babu aure, ta haifi tagwaye aka sa musu Hassan da Usaini. Sai faɗa ya haɗa ta da wata ƙawarta, inda ƙawar nan ta ce mata, ke ma da kika yi da kike da tarihin cikin shege. Wai sai wannan budurwa uwar Hassan da Usaini ta garzaya kotu, ta kai ƙara wajen alƙali cewa tana neman diyya wajen ƙawarta, saboda ƙawarta ta ce mata uwar shaggu. Kuma alƙalin kotun nan ya amince cewa yaran nan ba shegu ba ne ba, duk da kasancewar ita mai ƙaran nan uwan Hassan da Usaini an tambaye ta a gaban kotu ina uban yaran nan, ta ce ai wannan yara na haife su babu uba. Kuma alƙali ya yanke hukuncin cewa a biya ta diyya. Ajab, abin al'amari baya ƙarewa, mai rai bai gama ganin jin komi ba har sai da ya mutu. Alƙalin nan fa da kansa duk ya amince da abubuwan da muka ce an yi mana, amma da ƙarshe ya ce ai ya watsar da wannan shari'a, ya kore ta, duk da kasancewar baki shi kan yanka wuya. Amma mu wallahi kamar yadda na ce ɗazu, wallahi mun ji daɗin wannan hukunci, saboda ya ba mu damar mu je kotun gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta, gabanta ɗin ma da gabanta har zuwa ƙololuwa. Daga ƙarshe ga hikayoyi guda uku. Hikaya ta farko, duk wanda ya je kwata ko mayanka ko yara, da ya ga doguwar wuƙa ya san ta yanka dabba ce, da ya ga ƙananan wuƙaƙe ya san na fiɗa ne, da ya ga gajeren gatari ya san na saran ƙashi ne, da ya ga siririn dogon ƙarfe ya san na hura iska ne a yayin da ake yin fiɗa, da ya ga ɗan gajeren gatari ya san na saran ƙashi ne, da ya ga bokiti ko roba da ruwa a ciki ya san na wankin kayan ciki ne, da ya ga an haɗa wuta an haɗa don babbakar kai da ƙafafuwa. Daga ƙarshe Za ka samu gyaran naman nan da gyaran kayan cikin nan da gyaran ƙasusuwan nan daban-daban, an yi su ne don a sarrafa su cikin al'amurra cikin sauƙi. Duk jinin dabbar da ya gama zuba, duk a gama fiɗar, duk a gama babbakar, duk a gama komi da komi, so ake daga ƙarshe dai a gasa nama, a soya kayan ciki, a yi daga-daga, a yi komi da sassa daban-daban na naman nan. Kuma so ake a ci a ji daɗi. Mu ne za mu ci wannan gasasshen naman. Mu ne za mu ci wa'annan soyayyen kayan cikin. Mu ne za mu sha ragadadan wannan kan da ƙafafuwan a lokacin da wa'anda suka yi hidima da jini da dabbar, wa'anda suka gama shiga cikin najasa, suna can suna ƙoƙarin kawar da najasa. Muna nan insha Allahu muna cin nama muna annashawa. Hikaya ta biyu ita ce wata rana da dila da kura suna jin yunwa. Sai dila ya ce ma kura, ranki daɗe, in za ki ji shawarata, mu shiga daji mu nemi abinci. Duk da kasancewar yanzu kusa da magariba akwai haɗarin zuwa farauta, amma dai maimakon mu kwana da yunwa, gwamma mu je mu tanadi abinci. Kura ta yadda tana gaba, dila sarkin wayo na baya. Suka shiga cikin daji, sai kura ta ga wani motsi a cikin ciyawa. Ba ta tsaya ta tantance menene a cikin ciyawan nan ba, sai ta kai rida. Tana kama wuyan abin da ke motsi sai ya miƙe da ita, ashe raƙumin dawa ne. Sai dila ya ce ma kura, ranki ya daɗe, an kama nama? Ta ce i, an kama, an yi nasara, amma kuma ga ƙafafuwa na suna sama. Hikaya ta uku. Akwai wani mutum da wata rana ya ɗauki ɗansa, babban ɗansa, ya kai shi wajen wani malami. Ya ce, dan Allah malam, ga ɗana na kawo maka, musulmi ne, amma wallahi ba abin da ya sani na musulunci, bai iya alwala ba, bai san sharaɗin alwala ba, bai iya sallah ba, in ma ka tambaye shi kalmar shahada bai sani ba, kai wallahi bai san sunan annabi ko ɗaya ba. Sai malami ya ce mishi, ya za ka buɗe baki kai ma wannan ɗana ka wannan muguwar shaida? Sai ce, a'a, ba gashi a gabanka ba, ka tambaye shi ka ji mana in sheri ne masa. Sai malamin ne ce ma yaron nan, kai musulmi ne? Ya ce, eh, ni musulmi ne. Ka san musulunci? Ce, na san musulunci. Kana sallah? Ya ce, ina yi. Kana alwala kafin ka sallah? Ya ce, ina yi. Kana azumi? Ya ce, ina yi. Ya ce, to ga babanka ya ce ko sunan annabi musulunci baka sani ba, akwai annabin da ka sani? Ya ce, ina san da yawa. Ya ce, aka ce gaman ɗaya. Sai ya ce, annabi Fir'auna. Sai uban ya ce, sallallahu alaihi wa sallama. Masu saurare, na bakku da 'yar yawo, na bakku da ma'anonin wannan hikayoyi, na bakku da tunaninku. Ita dai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma ita fulawa, wallahi komin kyanta, har abada fure take yi, ba ta ‘ya'ya. Kuma tafiya wadda jirgin sama ya ta shekara 1000 ya isa inda ya isa, in akwai haƙuri wata rana sai an yi ma kunkuru maraba, ya isa wannan wurin da jirgin sama ya shekara 1000 kafin ya isa. Wa raddallahu allazina kafaru bi gaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.